Ina da wani sako da nake so zan isar a nan zuwa ga wani malami wanda yake, ko in ce to a bashi a haka tunda mutanensa suna kallon sa a malami ne, labas a bashi a haka a malami. Yayi ɗaya daga cikin, ina tsammanin sakatare ne na ƙungiyar Izala na ƙasa, yayi magana da yayi maganar sa, ni ban ga sun sa hoto na ba, bani da iskali. To amma duk da ko da yake ko da ba sa hoto ba, wanda da kai ake magana ka sani. Yayi magana akan salatul fati, da ya taso sai yake magana cewa a salatai da yake kun san wai shi ya ɗauka yana da wayo, kun san mun musu karatu, karatun da muka yi musu sai muka nuna musu su suna nuna ba wani salati sai salatul Ibrahimiyya. Da muka bi su muka rarike su muka nuna musu sahabbai ma suna yin wasu salatai da ba salatul Ibrahimiyya ba, tunda sun ji karan da aka yi, musamman dawowa ta daga Ghana, sun ji me aka yi, sun ji tattaunawan da aka yi, sun ga irin gwagwarmayan da muka yi, musamman karatu karatun ƙarshe wasu malaman su biyu da Daurawa da Jafar da suka ɗauko maganganun su suka sa na bi abin daki daki, kuma na yi musu karatu yar gwari-gwari na rubuta musu a allo. To wannan abin ya sa yanzu sun sauko, sun yadda akwai wani salati da ba salatul Ibrahimiyya ba, amma sai dai a cikin salatan ita kuma salatul fati su suka ce ba su yadda da ita ba, sun ce wai salatul fati ne. To alhamdulillah Malam Bakar Gumi ya isar da mu, ya isar da mu tunda ya ce fati ba ta da salati, duk salati na annabi ne. In kai mana rashin kunya ba mu kaiwa ba, Gumi kaiwa. In ka taba mu ba mu ka taba ba, Gumi ka taba. A fahimci wannan da kyau. So yana magana cewa ai salati Ibrahimiyya wancan an ce tafi salatul, an ce salatul fati kai, salatul fati tafi alqur'ani so 6,000. Wannan magana gashi ina faɗa. Shi da yake shi na riga na san shi, shi yana da kamfani already, su suna da kamfani, ba su buƙatar kuɗi, suna da kamfanin roƙo roƙe-roƙe a Maula Company Limited ko roƙe-roƙe a Maula Limited Liability Bureau. Shi wannan kuma shine sakataren su. To bani da wani matsala, kai kila baka buƙatar kuɗi, amma almajiran su kuji. Zan baka naira miliyan 5, ina rantsuwa da Allah. In transfer kake so zan baka, in cash kake so zan baka, da sharadi abin da nake nema kawai ka yi min providing. Ka ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani, a buɗe cikin Jawahirul Ma'ani a ce gashi Shehu Tijjani ya ce, a ji kalmar lafazin, salatul fatihi afdalu min alqur'ani, salatul fatihi tafi alqur'ani bi sigati tafdil. Ko ka kawo yadda Shehu Tijjani ya ce salatul fatihi tafdulul qur'ana, salatul fatihi ta fifici alqur'ani har sittata alafi marra, so 6,000. Idan ka kawo wannan a Jawahirul Ma'ani, kana da garabasa biyu, miliyan 5 ɗinka dai in Allah yadda zaka samu. Ba mai kuɗi ba ne ni, ko bashi zan ci in baka, wallahi ko bashi kai, wallahi ko abin hawa na zan siyar, ko ma me nake da shi nawa zan tattara in siyar in baka. In ka kawo yadda Shehu Tijjani da wannan siga salatul fatihi afdalu min alqur'ani ko salatul fatihi tafdulul qur'ana sittata alafi marra, in dai ka kawo wannan ina faɗa wallahi zan bayar. Wannan da kyan zuciya nake faɗa wallahi. Abu na biyu, bayan na bayar zan fito alanan ala ru'usul ashhadi a duniya, zan ce Shehu Tijjani ya ce salatul fati ta fi qur'ani. A wannan gaban ban yadda da abin da ya faɗa ba, na ajiye masa. Zan faɗa wallahi. Ka kawo, ka kawo, amma an ji jumlan ai salatul fati tabdulul qur'ana sittata alafi marra ko salatul fati afdalu min alqur'ani sittata alafi marra. Ka kawo gurin wannan ka karɓi miliyan 5 rabas. Ni kuma abu na biyu, ka ce min in kawo maka gurin da Shehu Tijjani ya ce ƙur'ani ya fi salatul fati, ƙur'ani karanta shi ya fi karanta salatul fati a cikin Jawahirul Ma'ani. Ba sai ka ban ko sisi ba, ni kuma ka ce in kawo. Ba ko sisi, ni kuma ka ce in kawo. Baka da ko sisi, baka da ko sisi. Kai shugaban yan maula na ƙasa, kila kai kana kallon wannan ba wani kuɗi ba ne, gaskiya ne, tumbinka yana nuna yawan abin da ake haɗiya, sai sa EFCC suka samu gayyatan ku. Wannan ba laifi ba ne, ba wani abu insha Allah. Tumbinka a gaskiya ne ai, tunda mutumin da za a ɗauki miliyan 500 a bashi har ya je gidan Freedom Radio ya zauna yana magana yana bayani, aka ce EFCC da tartsa shi, yace aka ce ina miliyan 500, yace sun yi wa guragu da hannaye da kafafu, sai kaga gurgu ya tashi ya ruga a guje. Muna da kaset din a sosai, wannan maruf sanannen abu ne. Ga wani wanda aka kama shi ma a cikin su ya ce shi har wanda ya yi belin su a EFCC ma sun sani. To kaga kai saboda hadiyan kari EFCC tana iya gayyatan ka, ni kuma ba abin da zai haɗa da EFCC dan ba su gayyatan almajiri iri na, in Allah yadda ba su gayyatan almajiri iri na. Amma in dai an kawo wannan su zo su karɓi wannan kuɗin. Kuma abin takaici shine wallahi ƙasar nan da yake ƙasa ce wacce ba ta da kan gado wani lokaci.
Amma wai kaman wannan mai wannan magana, shugaban yan maula, sakataren yan karɓe-karɓe, maji daɗin uban daban makiya a nan, wai ya zama shi ne yake magana wai akan ilimi da malinta, kaman waɗannan a ce musu malamai a Najeriya. Kai ka san mun halaka. Shugabansu na ƙasa, shugabansu na ƙasa suna ce mai president. Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi sun haɗa aji sai ce masa farandas. Kuna haɗuwa ka ce mai farandas, za ga ya kalle ka. Shehu Ɗahiru Bauchi ne ya ce a kira mun farandas. Har wata rana Shehu Ɗahiru ya kira shi ya ce yanzu kai zan tambaye ka farandas, kana ganin dan Allah yanzu a ce kai ne shugaban musulunci, shugaban musulmai a Najeriya, musulunci gaba ya ci ko baya? Ya yi shiru. Ya ce a ka faɗi tsakaninka da Allah, a ce yanzu kai ne shugaba. To alhamdulillah, mu kullum muna yi tiraki, mu almajirai ne. Kullum har yau har gobe muna koya, muna koya, muna koya. Amma wallahi ta haddusan bi ni'matillahi, kai Sardaunan maula ka san ni ba sa alka ba ne a wajen sa. Wannan ba ina faɗa dan alfahari ba, wallahi ba ina faɗa dan alfahari ba, ina faɗa ne ta ba kai ba, shugaban kan wanda kullum kun zauna kuna shugaba. In zan bar karatu daga nan har shekara 10 ba za ku iya karanta abin da na karanta ba, ba za ku san abin da zan sani ba. In rufe karatu in bari daga nan har shekara 10, wallahi wallahi tallahi. Wannan ta dusan bi ni'matin lahi. A ka ci sa'an azumi, ni ba na son yawan irin wannan hatsaniyar ta dinga ɗauka a azumi, amma ka san ni baka taɓa ni ba ma yaya nake, ballantana ka taɓo ni. Ci gaba da maulanka, ci gaba da faɗanka kai da masussuka, ku je can ku yi ta yi. Ka ƙarata ya mangare ka, ka mangare shi, ku yi ta yi. Amma in ka ga za ka ci gaba da haro da taɓo ni, to wannan abin ka yi a baya, misali ka taɓa wasu malamanmu su maulan mu Shaɗa Usman Bauchi ka sha. Na rantsi ma da zatin Allah, na rantsi ma da zatin Allah, zan iya yin shekara kullum sai na yi magana a kanka, kuma zan ɗauko karatunka, ba magana ba, zan bayyana jahilcinka, zan bi karatunka bi dukka, saboda dai kai kaga in dai allan rantsuwanku ana kallon sa Jafar ne, na iya take wa Jafar gudu a ma'aunin ilimi, kuma in ya ce akwai in ce babu, ya ce babu in ce akwai. To kaga sai ka sassauta wa kanka. In zai iya yiwuwa irin malaman ku su Daurawa muna ɗauko su mu sa su a allo, aga suke gani mutum mu matsalar mu da salatul fati an ce mala'ika ne ya kawo ta. Muka ce mala'ika yana kawo wayi, muka ɗauko muka rubuta a allo, mun yayi ko wayin ta aka yi, muka ce ana yin wayi wa ba annabi ba ras, muka ɗauko muka rubuta a allo ko. To kai da kana nan baki ma baka iya ja ba, yana jan ka kana jan shi, shine zaka shigo dagan faɗa. Ci gaba da maulanka, ba ma kula ka, amma in kaga zaka yi bismillah. Mas'alan mu da kai Allah ya ara mana numfashi bayan azumi ne, bayan azumi ne. Wallahi tallahi sai ka gwammaci masussuka a kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi sai ka gwammaci masussuka. Wannan wonin nake maka mai ƙarfi. Mutum ne in bai shiga harkar mu ta dariƙa ba, ba ruwan mu. Abubuwan da kai a da a baya muna ɗaukan yanzu hankali ya fara kama ka, tunda misali ka dan fara haɗiyan dan abubuwa da tumbinka ya samu auki da su, ci gaba da cin abubuwan ka, mu ba damuwan mu ba ne, ka bar mu mai tayi silfaro ma ban kana ka tsallako wajen layi, bismillah, ina jiran ka. Ka yi wannan albarkacin Ramadana ka samu bonus, ba damuwa magana a kaina, amma ka ƙara, ka ƙara dan girman Allah, ka ƙara. Matsalan mu da kai bayan azumi ne, ina rantsiya da Allah zaka sha mamaki. Kuma ni ba kai zan yi wa ba, bugun kaɗanya zan yi wa tafiyar gaba ɗaya tun daga shugaban in na fara kaɗe ku. A ilmance nake faɗa wallahi, a ilmance wallahi, in dinga kaɗo sai ka rasa me yake maka daɗi, kuma ka fasa ka ci gaba. Wannan shine dai gargaɗi da kashedi. Allah ya sa ya ji kuma Allah ya sa ya daina. Alhamdulillah. A ci gaba da kula da kamfanin roƙe-roƙe a Maula Limited Liability Company. Ci gaba da wannan. Allah ya dacar da mu.